A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna da kira da babban murya ga wanda abin ya shafa da wanda abin ya rataye a kansu. Idan irin wannan abubuwan ya faru, a dinga ɗaukan mataki a lokacin. Dan saboda rashin ɗaukan mataki da ake yi shi sa ake ci gaba. Don da waɗanda suka yi a baya an ɗauki mataki a kansu an kashe su, da yanzu abin nan ya yi sauƙi. Amma yanzu abin nan yawa yake a Kano. Da ana ji suna kashe iyayensu, ya je ya kashe mata biyu, yanzu kuma ya kashe mata da yara shida. So muna roƙon su da gaggawa su ɗauki mataki akan waɗannan mutane.
Eh, to ku wani yunkuri za ku yi na ganin kun karfafe su an yi abin da ya kamata? Ba wai ku zo an yi mutuwa a zo a yi ta'aziyya a koma shi.
Ai mu ma ba so muke wannan mutuwa ba, ba wanda zai so a ce a garin da yake ana ta wannan abubuwan. Da a Kano ba a wannan, yanzu ne abin yayi yawa. Malamai ma ya kamata su shigo cikin wannan lamari, su je su same su, su ba su shawara cewa abin da aka ce a yi, a yi shi. Ya kamata mu yi hukuncin da aka yanke a Alkur'ani. Duk musulmai ne mu. Me aka ce a Alkur'ani? In wannan ya yanka wannan, a yanka shi. In ya yanka cire hannun wannan, a cire mishi hannu. In ka cire wani ido, a cire mu. To duk wanda ya kashe wani, a kashe shi. Yana da kyau mu koma bin wannan hukunci da Alkur'ani ya ce.
To idan misali as usual bincike za a yi, idan aka yanke hukunci za ku tsaya ne ko za ku?
Ai ba wani wahalar bincike, an samu evidence. Shi wannan da ya kisan kai ba an je an same shi ba, kuma ya faɗi ɗaya, biyu, uku inda ya je kashe su. Ba a buƙatar wani, an yi bincike an same shi da hannu dumu-dumu a yayi kisan kai. Mu dai muna ba su shawara a ɗauki hukunci. Kuma zan yi amfani da wannan dama in shigo da gwamnati. Waɗannan yara da suke shaye-shaye 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, yayunmu ne. Yana da kyau a jawo su a jiki, a yi sulhu da su, a ba su sana'a. Wasu su rashin sana'a ne. A kuma aka jawo su a jiki, a nan za a gane su waye suke ba su wannan ƙwaya. Da idan ba ƙwaya ba, ba abin da za sa ka je ka kashe mata da yara shida. So yana da kyau a ba su sana'a yi, a nan za a gane da za a yi su dakata da shan. Akwai mutum biyu da ina liman mun ciro musu a prison su, amma ba kisan kai suka yi ba, faɗa suka yi. Da muka je muka yi belin su, muka ba su sana'a, yanzu da sun yi aure. Ɗaya har shi yake uban shi mahaifin shi wanki, ɗaya kuma yana sana'a yanzu, mun ba shi yana aikin walda. So da mu ana jan su a jiki, ana tambayar su me yasa suke haka, ana ba su sana'a, duk za su daina wannan shaye-shaye.
Kafin a ja su a jiki, ba kya ganin akwai, ba na son ce sakaci ko sake na iyaye, tunda kafin ko me yaro zai yi, uwa da uba su za su fara sani kafin al'umma su
Ba lalle ba, yanzu tarbiyya fi ƙarfin uwa da uba. Da yanzu tarbiyya zama da ni da ke da makota duk ai tarbiyya. Ba lalle iyaye, dama dole ne daga tashin ɗanka kai ma ɗanka tarbiyya, kai mishi addu'a, ka ba shi ilimi guda biyu, su ba su ilimin boko kuma su ba su ilimin Kur'ani. Idan suna da wannan ilimin Kur'anin, zai rage musu wannan halin da suke shiga. Na ji iyaye suna da laifi, amma ba duka iyaye ba. Wasu iyayen suna ƙoƙari su ga sun taimaki 'ya'yansu ba su shiga wannan halin ba. Yanzu kuma tarbiyya.